Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 7. Madaidaicin ɗaki ne da ke malale da wani lallausan kafet kalar milk mai ratsin baƙi da fari da ya yi matuƙar tafiya da yanayin kaya na alfarma da ke cikin ɗakin. Sai kuma mamallakin ɗakin da ke duƙunƙune cikin bargo mai tsananin laushi da taushi, duk da ma dai ba wani sanyi ne sosai cikin ɗakin ba, kasancewar AC na ɗakin a kashe yake. Ganin yadda yake ta vibrating cikin bargon ne ya tabbatar min da ba lafiya. Tsawon mintuna 20 ya ɗauka cikin wannan yanayin kamin ya fara dawowa cikin hayyacinsa. A hankali ya daina rawar wannan jikin da yake yi har ya zo ma ya daina baki ɗaya. A hankali ya zuro da fararen hannunsa waje masu ɗauke da dogayen yatsu, farare tas, ga wasu gashi da ke kwance tun daga bakin kumbar tasa har zuwa sangalalan hannunsa. Da ya gama zuro su, yaye bargon da ya mini gatanga da ganinsa. Gumi ne sharkaf ke zuba daga jikinsa kamar wanda ya yi wanka da ruwa, bai kuma goge jikin nasa ba. Fari ne tas, kamar ka taɓa fatar jikinsa jini ya fito, wanda hakan kuma ya ƙara samun ƙarko ne daga lafiyayyiyar AC ɗin da ke cikin ɗakin nasa. Boxers ne kawai a jikinsa a lokacin da ya bayyana daga cikin bargon. Ga wani kwantaccen gashi ne mai shegen laushi da ke kwance a jikinsa na asalin Fulani, bugu da ƙari kuma ga zufan da ya sa gashin ƙara lafewa da kyau. Fuskarsa cike da tsananin damuwa na kalla da ke shimfiɗe da wani kwantaccen saje baƙi wuluk da shi, sai uban sheƙi yake, ya kuma zagewa tattausan leɓɓansa masu taushi da kuma laushi masu launin pink lips mai duhu. Hancinsa daidai misali ne, shi ba dogo ba kuma ba gajere ba, sannan kuma ba lukutun hanci ba kuma ba siriri ba, wanda hakan ba ƙaramin tafiya da yanayin tsarin fuskarsa ya yi ba. A taƙaice dai kyakkyawa ne sosai ba kaɗan ba. Cike da damuwa ya miƙe tsaye, wanda kuma yana da tsayi daidai misali, ba kalan dogaye har can ɗin nan ba ne, sannan kuma yana da yanayin tsarin halitta wanda 'yan mata da yawa ke fatan samu ga mazajensu. Cike da kasala ya miƙe ya shiga bedroom da ke cikin ɗakin. Kimanin minti 20 ya fito yana tsane jikinsa, wanda hakan ya tabbatar min da wanka ya iyo. Sai da ya gama tsane ruwan jikinsa tsaf kamin ya ɗauko boxers ya saka tare da feshe jikinsa da daddaɗan turare wajen kala huɗu. Turaren ya ba da wani kalar ƙamshi da kai tsaye ba za ka iya tantance takamaiman kalar turaren ba. Jallabiya fari tas ya ciro daga cikin sif ɗin da ke ɗakin ya zura a jikinsa, inda ya fito har kamar Balarabin Saudiyya. Zama ya yi cikin wani lumtsumammen kujera da ya kasance shi kaɗai ne cikin ɗakin mai tsari da kuma fasali. Janyo ƙaramar center table ɗin da ke wajen yayi, wanda ke shaƙe da abubuwa na motsa baki, ya fara cin su cikin nutsuwa. Sai da ya gama cin abincinsa kamin ya ɗauko wayarsa da ke bedside drawer ƙirar iPhone 11, ya lalimo wani namba da aka yi saving da Amina. Har wayan ya gama ringing ba a ɗauka ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sake latso namba ɗin, wanda cikin sa'a kuwa ya ji an ɗauka. Nigeria. Hirarsu suke yi baki ɗayansu, hatta Mimi da yanzu ita ma ba kasafai take musu tsiyar tata ba, sai abin nasu ya motsa. Ammi kuma na kicin tana tuƙa musu tuwon semo. Samir ne ya ji kamar ƙaran wayar Ammi amma bai tashi ba har wayar ta tsinke, kuma babu wanda ya ji ƙarar wayar kaf cikinsu. Sake jin wani ringing ɗin ne ya tabbatar masa da wayar Ammi ɗin ce. Ba tare da ya ma koma magana ba ya faɗa ɗakin Ammi ya ɗauko wayar ya yi receiving na kiran saboda fahimtar wanda ya kira tunda ya ga an sa babana. Hamma Sadiq, ina wuni? Faɗar Samir cikin tsananin farin ciki. Ta ɓangaren Sadiq, ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke kamin ya ansa a kasalance ya ce, lafiya ƙalau ɗan gidan amminsa, ya karatu? Lafiya ƙalau Hamma Sadiq, yaushe za ka dawo? Samir ya tambaya cike da zaƙuwa. Guntun murmushi ya sake ya ce, ka kai ma Ammi wayan, zan faɗa mata sai ta faɗa maka kaji. Bai koyi musu ba ya fito zuwa bakin kicin ya miƙo ma Ammi wayan ya ce, Hamma Sadiq ne ke kiranki. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta karɓi wayan tana faɗaɗa fara'ar fuskarta ta ce, salamu alaikum babana, ya karatun? Ya kuma London ɗin? Murmushi mai sauti ya sake jin yadda Amin nasa take cikin tsananin farin ciki. Cikin kasalalliyar muryarsa ya ce, wa alaikum salam Amina, na yi kewarki sosai.
Cikin dariya Ammi ta ce, "Ni ma na yi kewarka sosai babana. Ina fatan ana mai da hankali sosai akan abin da ya kai ku makarantar ko?" Sosai ma Amina, ku ci gaba da sa mu addu'a. Duk da ma na san kuna yi, amma ku ƙara mana saboda shi muka fi buƙatar sa a halin yanzu. Insha Allahu babana, Allah ya muku albarka ya ba ku sa'a akan abin da kuka saka gaba idan dai na alkhairi ne. Idan kuma akasin haka ne, Allah ya musanya muku shi da mafi alkhairi. Ya kuma ƙara tsare mana ku bisa tafarkin addinin Musulunci. Ku ci gaba da jin tsoron Allah a duk yanayin da kuka tsinci. Cike da farin cikin addu'ar mahaifiyar tasa ya ce, "Amin amin Amina, ina alfahari da ke, Allah ya bar min ke. Ina auta ne a bata mu gaisa." Miƙa ma Salifa Ammi wayar ta yi, ganin yadda duk suka mata cirko-cirko a kai tun a lokacin da suka fara wayan. Karɓa ta yi ita ma cike da farin ciki, ta ƙara wayar tata a kunne ta ce, "Hamma Sadiq, na yi kewarka sosai." Ta yi magana fuskar ta washe da farin ciki. Ɓangaren Sadiq kuma shiru ya yi bai yi magana ba, yana taune bakinsa, wanda hakan kuma kusan ɗabi'arsa kenan. Hakan ya sa Salifa kama bakinta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Salamu alaikum Hamma Sadiq," saboda tunowa da ta yi ta hana fara ce masa komai kamin sallama. Ƙaramin murmushi ya sake kamin ya ansa da wa alaikum salam ‘yar autar Ammi, kuna lafiya? Lafiya ƙalau Hamma Sadiq, mun yi kewarka sosai wallahi. Kai kuma ka tafi abinka ka bar mu tsawon lokaci ba tare da ka waiwaye mu ba. Ƙaramar dariya ya sake cikin muryarsa mai matuƙar daɗi ya ce, "Ni ma ina yi kewarku sosai, amma na fi kewar Amina fiye da ku fa." Kyaɓe fuska ta yi kamar tana gabansa ta ce, "Wato mu ba a yi kewar mu ba ko Hamma Sadiq? Shikenan, ni ma ban yi kewarka ba. Ga su Adda Zainab." Daga haka ta miƙa ma Zainab da ke ta faman murmushi tun ɗazu. Karar waya ta yi a kunnenta ta ce, "Salamu alaikum Hamma Sadiq, ina wuni ko ina kwana?" Murmushi kaɗan ya yi ya ce, "Wa alaikum salam Zainabu Abu, lafiya ƙalau, ya kuke?" Alhamdulillah wallahi, ya karatu hamman mu? Lafiya ƙalau, da fatan kuna karatu sosai ko? Sosai ma, yaushe zaka dawo? Iyayen surutu ba ma mu gaisa ba ni kam. Babu musu ta miƙa ma Mimi da ke ta wani ciccin magani tun ɗazu, wai dan ba ita aka fara ba ma wayar ba. "Hello ya Sadiq, ina wuni?" Ba tare da ya amsa mata ba ya ce, "Ke baki iya sallama ba kamar sauran 'yan uwan naki ba ko Amina?" Zumburo baki gaba ta yi kamar yana kallon ta ta ce, "Wai kai ya Sadiq, kullum aka yi maka abin arziki sai ka gwale mutum ne?" Cikin murya mai ɗan sauti alamar ransa ya ɓaci da kalar rainin Miman da ya lura yana kanta tun na yarinya ya ce, "Za ki ba mu Ammi wayan ko kuma sai ranki ya ɓaci? Stupid girl kawai." A asale ita ma cike da raini ta ce, "Dan ma ka samu an gaishe ka ne za ka yi ma mutum mita ai, kuma ba zan sake gaishe ka ba." Tana kawowa nan ta dungurar da wayan a ƙasa tana ta sa takalmanta ta fice daga gidan. Duk sabida duk suka bi ta da kallon mamaki kalar raininta. Ɗaukar wayar Salifa ta yi ta ƙara a kunnenta, tana jin yadda yake ta sauke numfarfashi alamar ran maza ya ɓaci. Cikin murya ɗarɗar ta ce, "Hamma Sadiq, dan Allah ka yi." Bai bari ta ƙarasa ba, a hasale ya ce, "Zan fasa miki kai idan kika sake yi min magana wallahi. Oya ki ba mu Ammi wayan yanzun nan." Cikin muryar tsawa ya ƙare maganar, wanda hakan ya sa Salifa miƙa ma Ammi wayar da ta nuna kamar ma bata gurin tun ɗazu. Duk da ma dai rainin da Mimi ke ma Sadiq ɗin ba ƙaramin ɓata mata rai yake ba, amma a matsayinta na babba dole ta koyi shanye fushinta gaban yara. Babana sai haƙuri kaji, ka san har yanzu su ɗin yara ne, ba gaba za su daina insha Allahu. Sai ka ci gaba da musu addu'a. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke ya ce, "Ammi, rabu da su, duk zan yi maganin rashin kunyar yaran nan duk ran da Allah ya dawo da ni. A ko inda nake son fita yanzu, idan Abba ya dawo a gaishe sa, a ce masa zan kira sa mu gaisa anjima." To babana, a ci gaba da tsare mutunci kaji, Allah ya maka albarka, amma baka gaisa da ƙanwarka ba fa yau. Insha Allahu Ummi, na gode da addu'o'inki. Ammi barta kawai, sai na sake kira mu gaisa da ita, sauri nake yi. Daga haka bai bata damar ƙara yin wani magana ba, ƙit ya kashe wayar yana sauke ajiyar zuciya. Ransa ba ƙaramin tafarfasa yake yi ba akan abin da Mimi ta masa, amma kuma ya yi alƙawarin sai ya koya mata hankali sosai duk ran da Allah ya haɗa su. Daga nan ya watsar da batun, ba kuma dan ya manta ba, sai dan kawai kar hakan ya hana sa watayawa son ransa. Shiryawa yayi cikin ƙananun kaya da suka matuƙar dace da tsarin jikinta, tare da wani haɗaɗɗen takalminsa, agogo da kuma belt nasa. Turarensa mai daɗin ƙamshi ya fesa kamin ya kaɗa kansa zuwa Ɓangaren su Ammi kam Aimana har kuka ta yi wai Hamma Sadiq ya tsane ta, shi yasa ya gaisa kowa amma banda ita, wanda hakan yasa suka yi ta mata dariya. Ganin hakan ya sake kufular da ita ta fice daga gidan, ta faɗa gidansu domin ta je ta cima Mimi da ta janyo hakan mutunci. Duk kiran da Ammi ke mata ta ki kula ta. Salifa kuma cewa take gwanda ma a barta ta cima Mimin mutunci, ko gaba za ta daina yi masu Hamma Sadiq rai. Ke malama, wallahi idan baki kiyayi yi ma Hamma Sadiq rashin kunya ba, kina ɓata masa rai. Duk randa ya kira waya aka baki, ranki idan yayi miliyan sai ya ɓaci. Wawiya ƙaramin mara kunya kawai. Allah wata rana sai na sa an gugurje bakin rashin kunyar taki. A hasale Mimi ta ɗaga hannu da niyyar kwaɗa ma Aimana mari na ganin yadda take ɗaga mata murya a matsayinta na wadda ta girme ta. Karab ta ji an riƙe hannun nata, wanda hakan ya sa ta juyowa a hasale domin ganin wanda ya hana ta aiwatar da abin da ta yi niyya. Zainab ce tsaye ta riƙe hannun Mimin tana jifanta da wani shegen kallon baki isa ba, wanda hakan ya sa Mimi ɗauko ɗayan hannunta ta kwasa ma Zainab mari. Kamin ta sauke hannunta kuwa Aimana ma ta sharara mata mai shegen zafi, wanda hakan ya sa Mimi yin kukan kura ta yi kansu gaba ɗayansu. Faɗa ya kaure tsakaninsu. Aimana da Zainab suka rufa ma Mimi, wanda dama tun can a kufule suke da ita. Sun ƙullace ta tun suna ƙanana, wanda a wannan ranar sai da suka fanshe, domin kuwa kare jini biri jini suka yi mata. Ga anti Nasir da baba duk basa gida, ballantana su raba faɗan. Salifa kuwa da ta zo daga baya saka sakatan ƙofar ta yi ta ciki cike da jin daɗin cin uban Mimin da ake yi, wanda ita ma haushin Mimi dama take ji sosai. Duk bugun ƙofar da Ammi take ta waje, Salifa ta yi mursisi ta ƙi buɗewa. Mimi kuma banda kururuwa da ihu babu abin da take yi, saboda ba ƙaramin bugun huce haushi suke mata ba, wanda ihun nata ne ma ya attracting na Ammi da maƙwabta suka jiyo su har aka taru a ƙofar gidan. Amma Salifa ta yi biris da su, zuciyarta cike da farin ciki. Abu fa ya yi tsamari, domin ku an rasa yadda za a yi a shiga gidan ko ta saman katanga ne. Akwai security waya akan ƙaramar katangar tasu. Ana cikin wannan bidirin antin ta dawo daga gidan bayan layinsu da ta je wajen wata ƙawarta, wanda aka samu wani yaro da tsurku ya kai mata rahoto. Kamar wata zautacciya haka take buga wannan ƙofar saboda jin kalar ihun da Mimi ke yi na neman taimako. Rahama ita ma sai kuka take yi saboda jin kukan da yayar ta take yi. Dawowar Nasir shi ma daga makaranta da ya zama matashi saurayi, ya tar da abin da ke faruwa, wanda hakan ba ƙaramin baƙanta masa rai yayi ba. Cikin kakkausar murya ya fara ambatar sunayensu, wanda hakan ya hautsina ma Salifa hanjin ciki da tun ɗazu ake cewa ta buɗe, amma kuma cikin tsiwa tana ɗaga murya kan ba za ta buɗe ba. Zuwa ɗakin ta yi ta faɗa musu su gudu su ɓuya ga ya Nasir, kasancewar yadda suke tsoron shi saboda baya musu da wasa idan suka yi laifi. Suka jawo Mimi kamar kayan wanki da ta matuƙar jigata suka ajiye ta tsakar gida, sannan Salifa da Aimana da kuma Samir da ke ta faman dariya shi ma tun ɗazu suka shige ɗakin suka saka ki ta ciki, sannan suna jiran shigowar Zainab su ƙwamushe ƙofar. Sai da Zainab ta leƙa ta ƙasan ƙofar da kyau, ta hango mutanen unguwar, ta tabbatar hankalinsu baya wurin, yana ta yadda ba za su yi a ɓalla ƙofar. Ta zare sakatar a hankali ta yadda babu wanda ya ji ƙaran, kamin ta koma a ɗari cikin ɗakin suka rufe gwarai suka sa key, sannan suka bar su a jiki suna ta sauke numfarfashi kamar waɗanda suka yi faɗa da gardi. Ƙaran ƙofar da anti ta ji ne ya sa ta ƙara bubbuga ƙofar a hargitse tana ta auna musu ashariya. Ƙofa kuwa ya buɗe abinsa, wanda hakan ya sa aka fara tururuwar shiga cikin gidan. Anti ce a gaba inda ta yi tozali da aika-aika da suka yi ma Aimana suka yi ma 'yar tata da zuwa yanzu ko motsi ba ta yi, alamun a sume take. Wallahi ba ku isa ba, za ku san kun yi ma 'yata taron dangi a cikin gidan nan, sai na nuna muku asalin kalata yau a cikin garin Azare. Haka anti ke ta faman sauke maganganu cikin kuka na ganin yadda yaran nan suka yi ma 'yar tata. Ammi kam ta ma gaza motsawa daga bakin ƙofa na ganin yadda yaran nan suka yi wannan aika-aikar, wai duk akan Sadiq. Ita fa tana tsoron abin da kan iya faruwa tsakanin yaran baki ɗayansu. Idanun Nasir kamar garwashi haka ya canja kala saboda ɓacin ran abin da suka aikata, duk da ya daina shiga shirgin wannan yaran, amma dole ya koya musu hankali ta yadda gaba Ko da kuɗi aka ce su aikata abu makamancin haka, ba za ma su soma ba. Ruwa Rahama ta ɗebo a randar sanyi bisa umarnin Ammi ta shashafa ma Mimi a fuska, ta farfaɗo daga gajeren suman da ta yi, tana mai fashewa da kuka ta ƙanƙamar anti da ita ma kukan take wurjajen da hawayen tausayin 'yarta. Ana cikin haka Abba da Baba suka shigo gidan da su ma aka tare su tun a layi aka kitsa musu zancen. Ba tare da Abba ya ce ƙala ba ya sungumi Mimi ya kai ta mota suka kai ta asibiti tare da Baba, bayan ya sa nasu rufe gidan ta ciki saboda kar mutane su shiga cikin gidan, wanda hakan ya sa 'yan gulma watsewa. Ƙaramin asibiti mafi kusa da su suka kai Mimi da ke ta faman kuka, tana ja musu Aimana Allah ya isa take yi cikin zuciyarta. Da ƙyar likitoci ma suka karɓe ta saboda sun yi tunanin 'yan fashi ne suka yi mata kalan wannan dukan da ba su san cewa yara ne suka yi mata hakan ba. Emergency aka shiga da ita, sai bayan sallar isha'i aka gama mata treatment na ciwukan jikin nata, aka surkuɗa mata allurai da kuma magungunan da aka rubuta mata, aka sallame su wajen ƙarfe 8 na dare. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na